Iran ta kai hararen makamai masu linzami Bahrain da Jordan. Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyu da ta kama da laifin zama mambobin IS. India ta karɓi gawawakin 'yan ƙasar ta 15 da suka mutu a ƙasar Vietnam. Ƙararrawar ankararwar faruwar harare ta kaɗa sau uku a safiyar wannan Talata a ƙasar Bahrain a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na daƙile farmakin makamai masu linzami daga Iran. To sai dai babu ƙarin bayani daga mahukuntan ƙasar kan irin ɓarnar da harin ya yi. Iran ta yi kirarin farwa Bahrain a wannan Talata da jerin harare a matsayin ramuwar gayya ga Amurka, kasancewar sansanonin sojin ruwan Amurka a cikin ƙasar ta Bahrain. Ita kuwa rundunar sojin Jordan kakkaɓo makamai masu linzamin Iran guda huɗu ta yi a wannan Talata bayan shigar su sararin samaniyar ta a ƙoƙarin tunkarar sansanin sojin Amurka, kamar da rundunar sojin ta sanar. Rundunar juyin juya halin Iran IRGC ta yi kirarin, wato ta yi kira ga al'ummar Jordan da su tarwatsa dukkan sansanonin sojin Amurka da suke cikin ƙasar baki ɗaya. Saƙon rundunar ta IRGC na cikin bayanan da kafar yaɗa labaran Fars News ta wallafa a safiyar wannan Talata, tana mai jaddada cewa babu wata ƙiyayya tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu face ƙaunar juna. Sanarwar ta ƙara ayyana mutanen Jordan a matsayin aminan juna da suka fi kowa jin raɗaɗi na mawuyacin halin da al'ummar Falasɗinawa ke ciki a wannan lokaci. Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyu da ta kama da laifin zama mambobin ƙungiyar ta'addanci ta IS. Kotun kolin Iran ce ta tabbatar da hukuncin akan mutane biyu, Muhiddin Abdullah da kuma Hussein Falani. Kafar yaɗa labaran Mizan ta ce mutanen sun samar da wani kurkuku a yankin Bamo mai tsaunuka da ke kan iyakar Iran da Iraki, inda suke kitsa shirin farwa Iran da hari. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. India ta karɓi gawawwakin 'yan ƙasar ta 15 'yan yawon buɗe ido da suka mutu a ƙasar Vietnam bayan kifewar kwale-kwalen su ranar Asabar. Ofishin jakadancin India Vietnam ya ce jirgin da ke ɗauke da gawawwakin ya sauka a birnin Mumbai cikin daren Litinin. 10 daga cikin mamatan sun fito ne daga jihar Tamil Nadu, uku daga Andhra Pradesh, sai biyu daga jihar Kerala. Kafar yaɗa labaran Vietnam ta ce an kama direban kwale-kwalen domin bincikarsa da laifin kare ka'idojin tuƙi a ruwa bayan nutsewar jirgin mai ɗauke da Indiyawa 32 da kuma ma'aikatansa huɗu 'yan Vietnam. Sauran fasinjoji 16 da aka ceto a raye an garzaya da su asibiti, sannan daga bisani aka sallame su don komawa ƙasar Indiya. Hukumomi a ƙasar Thailand sun sanar da cewa adadin mutanen da gobara ta halaka a wani gidan rawa na Bangkok, babban birnin ƙasar, ya ƙaru zuwa 30, yayin da wasu 70 ke kwance a asibiti suna karɓar magani, 24 cikinsu kuma mawuyacin hali. Wannan ce gobara mafi muni da ƙasar ta gani cikin shekaru 17, inda jami'an kashe gobara suka shafa tsawon rabin sa'a kafin samun nasarar kashe wutar a cikin daren Lahadi. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce har yanzu ba ta kai ga gano musabbabin tashin gobarar ba, amma tana ci gaba da faɗa bincike a kai. Gidan rawar mai suna Rong Biya na Lafro ba mai ɗaukar mutane 600 na zama wani dandalin shaƙatawa da ya fice a tsakanin 'yan ƙasar ta Thailand, har ma suke masa lakabin cibiyar kwankwaɗar barasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda karuwar majami'u a ƙasar kamar ke ci gaba da janyo muhawara. Kuma an ji za ku ji yadda aka naɗa sarauniyar Lugu a yankin Dogon Dutse na jamhuriyar Nijar bayan rasuwar Kambari Kahiya a ranar Juma'a. To amma bari mu fara da batun harkokin addinai a tarayyar Najeriya. Gidauniyar Konrad Adenauer ta nan Jamus da cibiyar nazarin bunƙasa aikin jarida za su samar da kundin ɗaukar rahotannin harkokin addinai a Najeriya domin kare 'yancin mabiya addinai da samun daidaito a tsakanin al'umma. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Cibiyar ta Konrad Adenauer ta ƙasar Jamus dai ta gayyato wani shehin malami ne kuma ƙwararre a fannin dimokuraɗiyya da addini da ya takakka zuwa Najeriya, wato Farfesa Alexander Gauland, wanda ya jagoranci tattaunawan akan wannan batu na yadda ake amfani da addini a dimokuraɗiyya da ma zamantakewar rayuwar 'yan Najeriya. Sanin yadda rawar da addini ke takawa tsakanin al'ummar ƙasar da ke ɗaukan hankali sosai.
In today's world, you will find political actors from India to America.
Ya ce a rayuwar da ake ciki daga Indiya har zuwa Amurka, mun ga yadda 'yan siyasa ke ƙara amfani da addini don cimma burinsu. Sukan raba kawunan al'umma su maida su baya saboda talauci. Suna amfani da tsarin da yake bai dace ma da demokuraɗiyyar ba.
This is not democratic.
Malam Alhassan Yaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, ya bayyana matakan da ya kamata a ɗauka domin kaucewa yaɗa rahotannin da za su iya haddasa fitina, musamman in sun shafi batun addini.
A matsayin ka ɗan jarida, ya zamana cewa a ko da yaushe irin rahotanni da zaka dinga kawowa rahotanni ne wadda ya kamata cewa zaka kawo su domin ya zamana cewa an samu fahimta, an samu kwanciyar hankali, kuma an samu wato lumana. Ba wai ka dinga kawo rahotanni na son kai wadda za su dinga tada hankali ko ne makamancin haka ba.
Mr. Dapo Olorunyomi shine daraktan cibiyar nazari da bunƙasa aikin jarida a Najeriya. Ya bayyana cewa ana amfani da addini a matakai uku. Da farko akwai zamantakewa da samun kusanta ga Ubangiji da kuma dalilai na siyasa.
So we must start first from literacy.
Ya ce dole ne mu fara ta fannin ilmantar da jama'a da ma'aikatan kansu, domin har yanzu muna amfani da tsohon tsari bayan kuwa zamani ya ci gaba. Akan wannan batu na ɗauko rahotannin addini, dole ne mu rungumi tsarin nan na binciken gaskiyar labari.
Just to have the tools of fact checking.
Tun da farko shugaban gidauniyar Konrad Adenauer a Najeriya, Maurice Franka, ya bayyana mahimmancin tattaunawan akan wannan batu na 'yanci da mutunta addinai a Najeriya.
The issues before us are all quite complex.
Ya ce batutuwan da ke gabanmu suna da sarƙaƙƙiyar gaske, suna buƙatar ƙwarewa da taka tsantsan. Batun addini a Najeriya ba keɓantaccen abu ba ne, lamari ne da ke nuna asali da kuma haifar da muhawara da kuma siyasa, musamman a yanzu da Najeriya ke fuskantar zaɓe. Amma tsarin mulki ya kare 'yancin yin addini ga kowa.
Protected by our constitution.
Hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya ta yi alkawarin tattara tsare-tsaren da aka samar domin fitar da kundin aiki da 'yan jaridu za su yi amfani da shi da ma sauran al'ummu wajen kare haƙƙoƙin mabiya addinai domin wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Ƙasar Kenya ta kama hanyar shiga sahun ƙasashen Afirka da ke kan gaba wajen samar da makamashi, inda amshakin attajirin nan na Afirka Aliko Dangote ya sanar shirinsa na gina katafaren matatar man fetur a tsibirin Lamu na ƙasar ta Kenya. Akan wannan, daga nan Bon ta wayar tarho Binta Aliyu Zurmi ta tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki ko malami a jami'ar jihar Gombe da ke Kashere, don jin tasirin hakan ga cigaban tattalin arzikin Afirka.
Wannan al'amari ana buƙatar sa a Afirka. Yanzu idan kika ɗauki abin da ya shafi kasuwanci tsakanin mutanen Afirka, wato intra-African trade, sai ki ga duka-duka abin da muke kasuwanci tsakanin mu 16 ne a cikin 100, wato 16% ne.
Za a iya cewa ƙasashen Afirka sun fara farkawa daga bacci kenan maimakon kai kudadensu ƙasashen waje domin zuba jari?
Eh, gaskiya ƙasashen Afirka sun fara farka, ko da dai har yanzu dai ba mu yi wani nisa a farkawar ba, amma gara a ce an buɗe ido an fara gani.
Dr. Isa Abdullahi, ta yaya wannan hoɓɓasan za ta taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin nahiyar Afirka?
Eto, ajiya kin gani, in muka lura za mu ga Afirka wata nahiya ce wanda Allah mata arziki irin na ma'adinai. Ga kuma yawan jama'a, ɗimbin jama'a. Mutanen Afirka mutane ne wanda da za a ɗan tallafa su a taimaka musu, suna da ƙarfin jiki, ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙarfin zuciya da kuma karsashin da za su iya canza al'amari na duniya. Saboda haka ya kamata in za a yi wannan zuba jari, zai amfanar da Afirka, zai kuma samar da manyan ayyuka wa Afirka.
Yaya batun cinikayya mara shinge, duba da cewar har yanzu akwai wasu ƙasashen Afirka da 'yan Afirka ba za su iya shiga ba ba tare da takardar izinin shiga ta biza ba?
Wato shi yasa ECOWAS, ko da wa'yansu suna ganin ba ta musu daidai ba, ECOWAS ta yi rawar gani wajen wato ECOWAS Protocol. Wannan ECOWAS Protocol wata takarda ce da ƙasashen yammacin Afirka 16 suka yi yarjejeniya. Kowanne a cikin yan wayannan ƙasashen yana iya shiga cikin wayancan wata ƙasar, ya je ya zuba jarinsa a wajen, ya yi kasuwancinsa ba tare ma da ya nemi wani permit na zuwa wancan ƙasar, wato izinin da takardun izinin zama ba. Saboda haka wannan abu ya taimaka wajen shige da fice da kuma kasuwanci.
Da zuba jari a cikin Afirka ta Yamma.
Dr. Isa Abdullahi, ka yi bayani akan irin ƙalubale da kuma ma dunkulewar ƙasashen Turai da suka yi nahiyar Afirka mulkin mallaka. Kana ganin wannan wani abu ne da zai ɗore, ko in ce za su bar ƙasashen nan na Afirka masu hannu da shuninsu su bi sahun wannan mataki da Dangote ya ɗauka domin rage dogaro da ƙasashen Turan nan?
Ta alal hakika abu ne mai wuya sosai fa. Domin ƙwatar 'yanci ba a yin shi ta jin daɗi a ko mutum ya kwanta a kan gado ya kwaci 'yancin kansa.
Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, tattauna su da Binta Aliyu Zurmi. Manoma jamhuriyar Nijar sun fara shiga fargaba sakamakon ɗaukewar saukar ruwan sama a wasu sassan ƙasar har na tsawon lokaci, lamarin da ke shafar bunƙasar yabanya a gonaki. Wakilinmu na Damagaram Larwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto a kai.
Rashin samun ruwan nan ya sarar da mu ban yadda aka shibka ta yi laushi.
Wannan daga ruwa da aka samu, gaskiya mutane da dama sun shiga cikin wani yanayi, yabanya ta fara sha.
Wasu kenan daga cikin ƙananan manoma ke bayyana yadda ɗagewar ruwan daminar ta yi tasiri a yabanyarsu, inda sai hadari ya gangamu ya kaɗa wani gefe. Da hakan ya saka manoma cikin fargaba mai yawa, musamman masu noma da ashasha kamar haka.
Daga ruwa da aka samu, da dama sun shiga cikin wani yanayi. In ka diba cikin gonakai, yabanya ta yaushi don wata ta fara sha. Akwai inda fi billah da yake da wuri mai kyau, ana dan samun wuri a ya dan ɗauki dan tsanwa kan masu iri na zamani, dan gaskiya su shura su ba sare bace, amma sakamakon wa'ancan na gargajiya gaskiya suna cikin matsala.
Dukkan yabanyar da aka shibka ta yi laushi, ba kowace bace yanzu a aka yi ruwa ta mai da yadda take. Kuma ga wahalar da aka yi, aka ɗo ma'aikata, aka je aka zuba, suka zo suka yi aiki kenan. Yanzu kuma sai an sake sabon aiki, kuma ba kowa yake da kuɗin da zai sake sabon aiki ba.
To sai dai a cewar Alhaji Lawal Hamma, shugaban ƙungiyar gayyan noma a matakin jihar Damagaram, wannan matsala ruwan dare ce gangama duniya, duk da har kawo yanzu ba a makare ba, musamman ga masu amfani da irin zamani mai inganci.
Ya shahi gonakai da dama, surtu wannan ɓangare na tsakiya. Abin da ya shahi ɓangaren gusum, wannan ba laihi, ko da shekaran jiya wannan hadarin ya yi ruwa, amma abin da ya shahi wannan tsakiya wanda za a iya cewa kamar Izoet Turasan Sankan, daga nan in ka halba ina tsammani hattawa duk ba a yi shibka ba, ana nan ana jira ne. Hatsinsu a ƙwarya suna jira, amma kuma duk da wannan ba a makara ba, sai an yi aiki da iri iri wannan na zamani.
Rashin samun biko bayan shibka da ya ɗauki hankulan manoma a wasu yankunan game da rashin kammala shibkar abu ne da hukumomin gidan gona ke bitarsa a duk kwanaki 10 na wata. To ko yaya lamarin ike a gundumar Gure? Saif Abdurrahman shugaban gidan gonar gundumar ne, bambancin adadin garuruwan da suka yi shibka tsakanin bana da barewar haka ya bayyana.
Garuruka
Ya ce garuruwa 476, 359 sun yi shibka a yanzu. Bara irin wannan lokacin 209 kaɗai suka yi shibka. Ya ce amma bana kashi 3 bisa ɗarin shibkar ta mutu saboda rashin ruwa.
Saboda rashin ruwa.
Duk da ƙungiyoyin manoma da masana noma na kira ga manoma su mai da himma wajen amfani da irin zamani mai inganci kuma mai jimirin kishirwa da cibiyoyin sarrafa iri INRAN da ICRISAT ke sarrafawa. Shin ko masu irin waɗannan kantunan sayar da irin zamani ya manoma ke halartar shagunansu? Muhammadu Mamman Sise na daga cikinsu.
Sosai ana kiran mu wallahi da ko ina jihohi sosai, irrukan mu gaskiya yanzu alhamdulillah.
Yanzu wannan daga ruwan bata musu komi.
Baya musu komi wannan.
Dawowar manyan ruwaye kuma akai-akai ba irin wanda ya fice kima ba da zai haddasa ambaliya ne ke zama mafita ga manoman. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar.
Rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da DW da za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar mu a nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Muna ko gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. A karan farko tun bayan juyin mulkin da sojoji suka jamhuriyar Nijar, kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin Ƙasashen Yammacin Afirka masu amfani da sefa, wato IMUwa, ya ƙaddamar da taro na musamman a daidai lokacin ake jiran ƙungiyar ƙasashen IS su fito da nasu kuɗin tare da daina amfani da sefa. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukar ya aiko mana da rahoto a kai.
Duk da cewa akasarin al'ummomin ƙasashen IOS da ma sauran masana tattalin arziki na fatan ganin ƙasashen na IOS sun fice daga wannan gamayya ta masu amfani da kuɗaɗen sefa.
Amma kuma har ya zuwa yanzu ƙasashen na AES suke ci gaba da kasancewa cikin wannan ƙungiya ta UEMOA. Saidu Usman shine mataimaki na shidda na shugaban majalisar mashawarta ta ƙasar Nijar, kuma mataimakin shugaban kwamitin haɗin gwiwa na 'yan majalisar dokokin ƙungiyar ta UEMOA.
Sai in ce ba wata ƙasa da wata dabra, ba wata ƙasa da a tsaka, don mu duka yanzu ƙarfin muri guda yake. Kuma mutane sun lura yanzu da kuskure da mutane da sun kai bisa ga lokacin da CNSP ta zaka iko, wannan matakin da mutane sun ka ɗauka, sun lura da duka wannan ayi kuskure ne. Don ka yanzu vraiment ana son duk abin da aka yi a goya mu wannan ƙasashen namu uku baya. Duk wannan matsalar da ake ciki na rashin kwanciyar hankali, wannan insha Allah wannan duk kariya za shi.
Sai dai da yake magana, mukaddashin shugaban kwamitin gamayyar 'yan majalisar dokoki na ƙasashen takwas na UEMOA masu amfani da kuɗaɗen sefa, Fofana Sheikh Ahmed Kulibali, da ke a matsayin shugaban riko, ya ce baya ma ga batun kasafin kuɗi na gamayyar, akwai kuma batutuwa masu mahimmanci da suka shafi ci gaban ƙungiyar ta UEMOA da za su tattauna a kan shi.
Il s'agit de la présentation de la
Shine na wallafa hasashen da ƙungiyar ta UEMOA ta yi a fannin ci gaba nan zuwa shekara ta 2040, da tsarin dubaru da aka sawa gaba zuwa 2030, da duba matsalolin tattalin arziki na baya-bayan nan da aka fuskanta a cikin ƙasashen na UEMOA. Wannan tunani na samawa kwamitin ƙungiyar UEMOA tsari da dubaru na daga cikin matakan da take ɗauka na samar da sauye-sauye don samun ci gaba mai armashi, don ganin ƙasashe mambobi sun samu cikakken ƙarfi na tafiya tare.
Économique et sociale des États membres.
Duk da waɗannan matakai da ke nuni da cewa tamkar babu wata matsala tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta UEMOA, sanin kowa ne dai akwai batun da ya haɗa ƙasashen, wanda shine na kuɗin sefa da 'yan ƙasashen AES da ma sauran masana ke ta fatan ganin ficewar ƙasashen na AES daga sefa, musamman ma ganin yadda aka kafa babban bankin zuba jari na ƙasashen na AES da da dama ke kallo a matsayin wani shiri na ficewa daga tsarin na sefa. Sai dai Honorable Tahiru Gimba, ɗan majalisar mashawarta na ƙasar ta Nijar, mamba kuma a wannan majalisa ta UEMOA, ya ce shi fa ranar wanka babu ɓoyen cibi.
Mu a yau mun ce 'yancin kan muke so. 'Yancin kai ko ya kamata a ce fannin canji ƙasa tana da hakkin ta ce ba ta yarda da kaza da kaza ba. Irin wanga tahiya da muke cikin ta dame ba. Tahiyar gaskiya za a yi dole, don da abin ya kama muna haka nan, lokaci ne ya zo na wannan sabon tafiya.
Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Karuwar majami'u a ƙasar Kamaru na ci gaba da janyo muhawara sakamakon yadda mutane da dama ke gudanar da harkokinsu na ibada ba tare da bin ƙa'idoji da ma sauran sharuɗa da hukumin ƙasar suka gindaya ba. Ga wakilin Zakar Sadu da ƙarin bayani.
Bisa ga dokokin ƙasar Kamaru, coci 55 ne kawai ke da cikakkiyar takardar amincewa ta hukuma wadda ake bayarwa bisa umarnin shugaban ƙasa. Waɗannan sun hada da sanannun coci-coci kamar na ɗarikar Katolika da Protestant waɗanda ke ƙarƙashin ƙungiyar CEPCA. Masana na ganin cewa wannan gibin da ke tsakanin addinin coci-cocin da ke aiki da kuma wanda aka amince da su a hukumance na ci gaba da haifar da muhawara kan yadda ya kamata gwamnati ta tsara da kuma kula da harkokin addini a ƙasar. Waɗannan sabbin ɗarikun waɗanda suke gudanar da ayyukan addini ba bisa ƙa'ida ba na samun mabiya wanda aka kiyasta adadinsu ya zace miliyan 4 a faɗin ƙasar, musamman ma a manyan birane Duwala da Yawunde, wanda cocin na hana mutane sakat dare da rana, in ji mazauna unguwanni da mujami'un suke kafe.
Que dans mon quartier, je suis entouré plusieurs églises.
A anguwarmu coci suna da yawa ƙwarai, saboda hayaniyar da ake yi da karar lasfika sau da yawa ba na samun nutsuwa. Wannan ya sa nake tambayar kaina ko menene ainihin manufar wannan yawaitar coci-coci? A ganina wasu daga cikinsu sun fi kama da harkar kasuwanci.
Moi, je trouve ça même un business.
Parfois, on voit des images dans le téléphone où
A wasu lokuta kuma ana ganin bidiyoyi a wayoyin hannu da ke nuna wasu fasto suna tsugune yayin da mabiyansu ke wucewa ta ƙarƙashin ƙafafunsu. Irin waɗannan abubuwa kan sa mutane da dama su yi mamakin abin da ake nufi da irin waɗannan al'adu. Haka kuma ana yawan jin wasu ƙorafe-ƙorafe daga jama'a cewa akwai wasu masu ikirarin wa'azi da ke amfani da addini wajen yaudarar mabiyansu. Wasu na zargin cewa suna umartar mutane su kawo dukiyoyinsu.
Un compte en banque, tu vas vider, tu vas donner au pasteur.
Mutane da dama na nuna damuwa akwai masu amfani da sunan addini domin cin moriyar mabiyansu.
Wannan ne yasa ake kira ga hukumomi da shugabannin addini su ƙara sa ido tare da tabbatar da cewa ana gudanar da ayyukan addini cikin gaskiya, bin doka da mutunta hakkin mabiya. Wannan ne yasa gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakin rufe mujami'u 1,400 wanda ba sa mutunta dokoki, duk da cewa jagororin mujami'un na cewa babu yadda za a yi a ce za a dakatar da ayyukan addini a ƙasar saboda suna kawo gudunmawa. Muna yi wa hukumomi.